Ka kira shugaba irin wannan wanda ya fito ya amfanar da kai, ya amfanar da al'umma, ake masa ikirari da Kadimul Islama, yake musuluntar da maguzawa, gina masallatai, ya yi duk abin da yake ƙoƙarin ya yi don ya tsira da rayuwarsa, ka kira shi da Ibnu Salulu. Wannan kuskure ne. Ni nasiha zan masa, lokaci bai ƙure ba, ya kamata ya ba shi haƙuri, domin in ka duba babu wanda yake shan dukansa, tun da ƙarfinsa ake dukansa. A ɗaure ka, a dake ka a kan ƙazafi, ƙirƙira abin da babu shi, ka riƙa gaya wa mutane, wannan bai dace ba. Ito farko na zo in ba wa fitaccen ɗan siyasan nan, ɗan midiya, shawara. Wata magana da ya akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Kadimul Islama, wallahi sai da gabana ya faɗi. Ka kira shugaba irin wannan wanda ya fito ya amfanar da kai, ya amfanar da al'umma, ake masa ikirari da Kadimul Islama, yake musuluntar da maguzawa, gina masallatai, ya yi duk abin da yake ƙoƙarin ya yi don ya tsira da rayuwarsa, ka kira shi da Ibnu Salulu. Wannan kuskure ne. Ni nasiha zan masa, lokaci bai ƙure ba, ya kamata ya ba shi haƙuri, domin in ka duba babu wanda yake shan dukansa, tun da ƙarfinsa ake dukansa tun 99 lokacin Malam Ibrahim Shekarau. Ya zo ba abin da Shekarau bai masa ba, ya ci mutuncinsa, aka dake shi, ya zo Kwankwaso aka dake shi, haka Ganduje, a ɗaure ka, a dake ka a kan ƙazafi, ƙirƙira abin da babu shi, ka riƙa gaya wa mutane, wannan bai dace ba. Ita kalma in ka faɗe ta, ko kai aka gaya maka cewar kai ne Ibnu Sululu, wato shugaban munafukai fa na duniya, wanda ya wa Nana Aisha ta ƙazafi, Allah sai da ya saukar da ayoyi 11 a kansa a Alƙur'ani. Yau in aka gaya wani naka, ai ba za ka ji daɗi ba. Amma yanzu in aka ce ɗan tata ne kai alaƙar ka, ɗan ɗan tata, sai kai farin ciki, ko ɗan gwati, ko malaman nan Sheikh Jafar aka alaƙanta ka da Sheikh Jafar, za ka yi farin ciki, ko su Aminu Daura, kai ko ƙananka ƙasan ƙasan ɗanka Ja'oji aka alaƙanta ka da shi, ai za ka yi farin ciki. Amma ka alaƙanta mutum gwamna guda bai dace ba, bayan ya taimake ka lokacin da yake da dama, ka fito ka gaya wa duniya. Shekarau ya taimake ka, ka gaya wa duniya. Kwankwaso ya taimake ka, ya baka kwangiloli, ka gaya wa duniya. Barau ya taimake ka, Murtala ya taimake ka, har Kashim Shettima vice president shi ma ba irin taimakon da bai maka ba. Wace irin rayuwa ce ai ta dukanka akan ƙazafi? Wannan ba daidai ba ne. Ni ina ba shi shawara, shekaru ne suke tafiya. Yau ka duba masu mulki ne guda biyu Allah ya karɓi su rana guda, wanda muna addu'a Allah ya kai rahama kabarinsu. Ba wai kai da kake karɓa ba, wanda yake kan mulki yake bayarwa, yau Allah ya karɓi ransa. Dukkan mu nan, ku masu kafafen yaɗa labarai, lokacin da duk mutum ya rasu, abin da fa yake faɗa shi za ku ɗauko ku tuna al'umma da shi. Wani da ya buɗe wayarsa ya ganka, ya ga kalamanka, tsine maka zai. Ba fa wai dan bai yi imani da mutuwa ba, a'a, saboda abin da kake faɗa ya kamata a la'ance ka. Ina ba wa shawara ya dubi Allah, ya duba shekarunsa. Yanzu gashi ana taya Ganduje shekara 76, ni ma ina taya shi murna. Kai kanka kafi 70, to me kake nema in dai kuɗin da ka samu lokacin ministan nan Dambazau da wannan na Zamfara ɗin nan wane ne, in duk abin da ka samu a wajensu bai kai arzikinka ya tsaya ba, ka samu mafita, yanzu me za a baka? Duk wanda yake amfani da kai wajen isar da saƙo don ka ci mutuncin mutane, wallahi guba kake ci. Ko me za a baka, ka fara duba mutuncinka. Shine tsari, shine ilimi, shine dokar da za ta cetar da kai. Kuma duk iyalanka da ahalinka ba za su ji daɗi ba. Yau an waye gari kai ma 'ya'yan cikinka sun fara yi maka irin wannan zance. Ni ina baka shawara a matsayinka na abokinmu wanda muka fara wannan harkar tare, wallahi ina baka shawara ka fito ka bawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje haƙuri, domin shi ma yana da 'ya'ya, yana da surukai, yana da jikoki a jihar Kano, shugaba ne, tarihi ba zai goge. In ga kai magana siyasa, wannan abu ne daban, wannan Abubakar.
Amma ba a ce wataƙila akwai abubuwan da aka yi mai ba wanda ya ja ya faɗi wannan, wataƙila yana da hujjojinsa na maganganun da ya.
To hujjoji, a ce duk shugaba sai ka yi makazafi, ai ta dukanka da shekarunka.
Har ka riƙa ƙirƙirar ma cututtukan da baka da su kana faɗa saboda ka tsira. Wannan ni ina ganin abun kunya ne a cikin siyasa. Rayuwar nan guda nawa take? Ni dai shawara na zo in bashi, ba martani ba. Ina bashi shawara a matsayina na wanda muka taso muke gwagwarmaya tare, aka fahimci juna. Wallahi ba daidai ba ne. Kadimul Islamu, duk abin da za ka faɗa na siyasa babu laifi ka soke shi akan zaɓe, akan siyasa, amma ka shiga ka ɗauko wani ƙasun gurmin wanda Allah ya yi wa ishara da wuta tun kafin ya mutu, ka haɗa shi da mutum kuma da 'ya'yansa da mabiya da 'yan uwa da jikoki. Wannan shawara ce fa, ni ba martani ne ba. Saboda haka wannan a taƙaice kenan.